Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries. In gaya maka wani abu, gaskantawa baya da tsadan komai. Rashin ba da gaskiya yana zama da kai matsiyaci, gaskantawa yana sa ka farin ciki. Ina son in yi magana da ku yau akan gaskantawa kullum. Zuwa wurin Yesu kamar ƙaramin yaro. Kawai ka ce, na gaskanta. Na amince da kai. Na gaskanta, zai yiwu ba na iya ganin shi, mai yiwuwa ba na iya jin shi, amma na gaskanta. Bari mu duba tashiwar Li'azaru daga matattu a Yohana Sura 11. Kada ka yi tunanin ko ‘ya'yanka za su zama masu kirki, ka gaskanta za su zama. Ko da ma suna cikin matsala ne yanzu haka, za ka iya gaskanta za su canzu. Bari in yi tambaya, ko nawa ne kuke so ku mori rayuwarku? Ba za ku iya ku yi hakan ba sai kun koyi yadda za ku gaskanta. Muna tafiya daga bangaskiya zuwa bangaskiya zuwa bangaskiya, ba daga bangaskiya zuwa shakka zuwa rashin yarda. To zan gaskanta da wannan, amma ba zan iya gaskanta da wancan ba. Sai kawai mu yarda cewa zai sa shi ɗan haukacewa. Ka zo kamar ɗan ƙaramin yaro, ka gaskanta kawai. A Yohana Sura 11, akwai tahiri mai ban mamaki na Yesu da ya tayar da Li'azar daga matattu, kuma za mu samu manyan misalai daga cikin wannan. Bari mu fara a aya 5, Yohana Sura 11 aya 5. Yesu dai yana ƙaunar Marta da ‘yar uwarta da Li'azaru. Su abokanansa ne sosai, kuma ya ɗauke su da matuƙar ƙauna, saboda yana ƙaunansu. Sa'an da ya ji Li'azarus yana ciwo, har yanzu ya ƙara yin kwana 2 a wurin da yake a lokacin nan, bai damu ya je taimake shi ba. Saboda yana ƙaunan shi, za ka yi tunani zai gudu ya je magance matsalan. Amma ka gan wannan, saboda yana ƙaunan shi ya ƙara jira na kwana 2. Kana tsammani idan kana jira yana nufin Allah baya ƙaunanka. Bisa ga wannan alama ne yana ƙaunanka. Saboda watakila Allah yana da wani abu mai zurfi a zuciya fiye da sauƙinka. Yeah. Ka san me, idan ban fuskanci duka wannan abin cutar kansa nan don wani dalili ba, sai don in iya tashi in ba wa waɗansu bege. Wasu lokuta muna fuskantar abubuwa da ba su da ma nasaba da mu, wani abu ne da Allah yake amfani da mu don ƙarfafa wani a gaba a rayuwa. Kuma baka bukatan ka gane abin da ka yi ba daidai ba ko menene zunubinka yake, ka gane me yasa Allah baya ƙaunata da duka shirmen can, kawai ka ce Allah yana da shiri, Allah yana da manufa, ina ƙaunan shi kuma shedan bai zai yi nasara ba, wannan zai yi kyau domin amfani na. Yana ƙaunansu. Yesu yana ƙaunan Marta da ‘yar uwarta da Li'azaru, don haka ya jira. Bai je ya taimake su ba nan take. Ba ka iya fahimta wani abu sosai a cikin yadda nike, amma wannan yana bani mamaki. Yauwa, aya 21. Li'azaru babu shakka yanzu ya mutu. Marta fa ta ce wa Yesu sa'an da ya isa wurin, Ubangiji, da kana nan da ɗan uwana, da bai mutu ba. To sau nawa muke yin tunani, to Allah da kana nan da wannan bai faru ba. Kuma abin da Ubangiji yana so mu sani shine ba damuwanmu ne ko da ya faru ba, har yanzu zan iya baka rai daga matattu. Don me muke tunanin Allah yana iya taimake mu kada mu samu matsaloli, amma baya iya magance matsalolinmu duk da yake mun daɗe da shi na dogon lokaci? Zan iya gaya maka, tashiwa daga matattu na zuwa maka. Amin. Da kana nan, kada mu taɓa faɗa wannan ma Allah don me ka bar wannan ya faru. Ban gane ba.
Da ka yi wani abu a kan shi, me yasa baka yi wani abu a kai ba? Na yi ta fama da damuwa akan cin zarafi da na fuskanta a yarantaka na saboda na yi addu'a sa'an da nake karama. Na roki Allah ya cire ni daga cikin wannan yanayin. Na ma yi addu'a kan abubuwan da ba su da kyau sosai, kamar yadda na yi addu'a babana ya mutu da abubuwan da bai dace ba. Na yi addu'a wa mamana da za ta samu ƙarfin halin da za ta bar shi, kuma wannan bai faru ba. Duk da addu'o'in da na yi, babu abin da ya faru. Amma ka san me, na fara yin ƙoƙarin gane komai duka. Abin da na sani shine Allah bai cece ni daga wannan ba, amma ya biyo da ni ta cikin shi kuma na fito da ƙarfi. Da kana nan, da wannan bai faru ba. Aya 23, Yesu ya ce mata, ɗan uwanki zai tashi kuma. Sai Marta ta ce, na sani zai tashi kuma a cikin tashin matattu a rana ta ƙarshe. Sai Yesu ya ce mata, ni ne tashin matattu, ni ne rai. Aya 32. Maryamu fa sa'an da ta isa wurin da Yesu yake, ta gan shi kuma sai ta faɗi a ƙasa a kafafunsa, ta ce masa, Ubangiji, da kana nan. Don haka Maryamu da Mata duka zancensu ɗaya ne. Da kana nan, don uwana da bai mutu ba. Yanzu ina so ku duba waɗannan ayoyi kaɗan. Da Yesu ya ganta tana kuka, da Yahudawan kuma waɗanda suka zo tare da ita suna kuka, ya ji haushi cikin ruhunsa, yana jin zafi a ransa. Kuma zan gaya maka, bai ji tausayi ba, kuma ba hawayensu ba ne yake sa su jin haka, rashin gaskantawansu ne. Duba wannan, ya ji haushi cikin ruhunsa, yana jin zafi a ransa, ya ɓata rai cikin ruhu, ya saki numfashi kuma ya damu, ya ce, ina kuka ajiye shi? Suka ce masa, Ubangiji, ka zo ka gani. Aya 35, Yesu ya yi kuka. Ba domin Li'azaru yake kuka ba, ya san zai tada Li'azaru daga matattu. Ba domin Maryam da Mata yake kuka ba saboda sun rasa dan uwansu, domin ya san zai tada shi daga matattu. A gaskiya ma ya jira sai da ya mutu kafin ya tada shi daga matattu. Ina ƙauna wannan. Yesu ya yi kuka. Ina mamaki sau nawa yake kuka saboda rashin ba da gaskenmu. Ina mamaki sau nawa Yesu yake kuka saboda yana so mu amince da shi. Kawai mu ce, Allah, na amince da kai. Ban gane ba ƙwarai, yana da zafi, da alama ba shi da sauƙi, amma na amince da kai. Ina tsammani babban abu ne ka kai ga wuri a rayuwarka inda za mu daina tambayan Allah cewa me yasa akan kowane abu. Waɗansu abubuwa ba damuwarmu ba ne. Akwai wasu abubuwa da sun yi zurfi da Allah da muke babu yadda za mu gane shi, saboda abu ne na ruhaniya. Yawa, ba ka sa wannan sosai, amma ina nufi idan muna so mu san me yasa wani abu ya faru domin zai zama mana darasi mai amfani a gare mu, to Allah zai gaya mana. Amma idan ba mu buƙata mu sani, ba zai gaya mana ba. To don me kake haukatar da kanka kana ƙoƙari ka gane wani abun da Allah ya sani kuma baya gaya maka? Yohana Sura 11 aya 40 nassi ne wanda na fi so a cikin littafi. Yawancin lokaci idan na sa hannu akan takarda ma wani, sai in rubuta wannan nassi na cikin Yohana aya 11 Sura 40. Domin ga abin da ya ce, Yesu ya ce mata, ban gaya maki da yi maki alkawari ba, cewa idan zaki ba da gaskiya, za ki ga ɗaukakar Allah. Fasaran Sabon Juyi na fi so ya ce ki ba da gaskiya kawai, za ki ga ɗaukakar Allah. Yanzu kalmar nan ɗaukaka, idan ka yi nazarin wannan kalma, yana nufin bayyanuwan dukan martaban Allah. Fitowarsu waje a fili inda za a iya gani dukan kirki na Allah da abubuwansa, martabobinsa mafi kyawawa. To idan Allah ya ce idan za ka gaskanta kawai, shine kawai yake ka gaskanta kawai. Ka gaskanta kawai, Shi yasa ake kira mu masu ba da gaskiya. Ka gaskanta kawai, za ka ga ɗaukakar Allah, za ka ga bayyanuwar kirki na Allah da kyautatuwa a rayuwarka. Zan iya ƙarfafa ka kada ka duba kwana ɗaya a rayuwanka, ko wata ɗaya a rayuwanka, ko kuma shekara ɗaya a rayuwanka. Ka fara yanke shawara akan waɗannan abubuwa game da Allah a cikin wannan shekara. Duba rayuwanka gaba ɗaya. Ka san idan ina so in kalli waɗannan shekaru 18 na farkon rayuwata, mai yiwuwa zan so in je in rataye kaina. Guda biyar na biye da wancan ɗin ma ba su yi kyau sosai ba saboda na je na aure wani kawai domin in fita daga cikin wancan yanayin da nake ciki. Na yi tamani babu wanda zai taɓa so na, kuma shi ma ya fi ni da shirme, don haka wanda wani shekara 5 ne na baƙin ciki. To lokacin da nake shekara 23 ba zan taɓa iya tuna lokacin da na yi murna ba, babu, ba zan taɓa iya tuna lokacin da na yi murna ba, babu. Don haka ba ni da kyakkyawan mafari, kuma idan na duba wancan shekarun zan kasance da ɓacin rai yanzu haka. Amma ya kamata in dubi duka sauran ma. Zan kalli abin da Allah yake yi yanzu da yadda yake yin amfani da wannan da kuma yadda wannan ya dace ga rayuwata. Amin. Ka gane zai yiwu akwai waɗansu mummunan abubuwa da sun faru maka, amma Allah yana da wasu sinadaran da zai ƙara a cikin rayuwarka. Har yanzu yana da wasu abubuwan da zai jefa a cikin wannan rayuwar, abubuwa masu faruwa da zai sa ya zamo maka da kyau sosai, zai sa ya maka daɗi. Ka san idan kana da yawan wannan a cikin haɗin alkaki, kana zuba shuga a cikin wannan yaron, za ka sa shi zaƙi da kyau. To wataƙila ka, ina tsammani ka kasance da kwanaki marasa daɗi ba kwanaki masu daɗi ba, amma kana da kwanaki masu daɗi suna zuwa. Amin. Yanzu ka ji ni, Yesu ya ce ku kawar da dutsen. Oh, Allah ya riga ya mutu har kwana 4, ya riga yana wari. Kamar wannan yana da tasiri, ku kawar da dutsen. Li'azaru, ka fito. Sai ya fito har yanzu a lulluɓe da likafanin, kuma ina so me Yesu ya ce ka cire wannan likafanin. Kuma kun san me, wannan shine kusan wa'azina na yau. Yawancinku sun fito a cikin zance, an sake maka haifuwa, amma har yanzu kana lulluɓe a cikin likafani, kana lulluɓe a cikin zulumi da lalaci da mugun hali. Ka tuɓe likafanin nan ka fara yin rayuwa. Amin. Fito. Cire waɗannan likafanin, tuɓe su. Ka ɗaga kanka, ka ɗaga hannayenka, ka ce na amince da Allah, na gaskanta kuma zan gan ɗaukakan Allah. Na gaskanta, na gaskanta, na gaskanta. Ina so mu saka nasosi da yawa a kan allo, za mu duba wannan tare duka. Matta Sura 8 aya 13. Yesu ya ce wa jarumin, yi tafiyarka kamar da ka ba da gaskiya, haka nan shi zama maka. Yaron kuma ya warke a cikin wannan sa'an. Shi yasa ina da ƙarfafa mutane na wasu 'yan shekaru yanzu, idan ka zo tarurruka na, ko da ma kana kallon shirin na a talabijin, ko da ba a faɗa magana ɗaya akan warkaswa na bayanai ba, sa'an da kake karɓar maganar Allah, idan kana da cuta ko rashin lafiya a jikinka, ka ba da gaskiya wannan lokacin da kana jin maganar Allah na rashin lafiya ko cutanka zai fita daga jikinka ta wurin shafe wanda kake cikin maganar Allah. Ina tsammani za mu fi samun riba sosai a cikin kowane abu idan za mu ƙara yawan ba da gaskiya. In ba mu ba da gaskiya ga komai ba, ba za mu samu komai ba. Me yasa ba za mu ba da gaskiya za ka samu da yawa ba? Saboda ko da rabin shi ka samu, ka san ya fi maka da yadda baka ba da gaskiya domin komai ba. Kada ka taɓa zuwa mu jami'a ka faɗi a cikin kujera kawai kana jira ka ga menene zai faru. Ba wasan burgewa ba ne muke aiwatarwa. Inda wannan nake yi da na fasa tun da daɗewa. Ina nan yau ne domin in canza rayuwa. Ina nan domin in daga ban gaske mutane in kuma ba su bege. Amma ina bukatan taimakonku, ina buƙata kuna shigo kuna cewa na ba da gaskiya Allah zai taɓa ni yau, na ba da gaskiya Allah zai warkar da ni yau, na ba da gaskiya zan samu amsar da nake buƙata yau, na gaskanta, na gaskanta, na gaskanta.
Na canza shaidan godiya ta na safiya kwanan nan. Na saba cewa lallai ina nufi kamar yadda nake yi kafin tashi daga kan gado, amma ba na yin nisa sai in ce, na ba da gaskiya wani abu mai kyau zai faru da ni yau, kuma na ba da gaskiya wani abu mai kyau zai faru ta wurina yau. Kada ka taɓa daina a gare ni. Bari wani abu ya biyo ta cikinka. Allah yana so ya yi amfani da kai. Amma na canza shi misalin sati 2 da suka wuce, kuma ba na ƙara faɗin wannan kuma. Na ƙara inganta abin gaskiya na. Yanzu ina cewa Allah, na ba da gaskiya cewa wani abu mai kyau yana faruwa da ni yanzu haka. Na ba da gaskiya wani abu yana faruwa yanzu haka. Ina tsammani yawancin lokaci muna ba da gaskiya domin abubuwan da mun rigaya muna da shi. Kuma abin da Allah yake so mu yi shine mu shiga yarjejeniya da shi, mu ce na san wannan nawa ne. Na san na daidaitu da kai ta wurin jinin Kristi, ban damu da yadda nake ji ba. Na san babu hallaka, na san kana ƙaunana, na san an shafe ni da Ruhu Mai Tsarki da iko. Na san ina da amfani kuma wani abu mai kyau yana faruwa a cikina yanzu haka. Haba, za ka inganta ban gaskiyarka? Ba mu buƙata mu yi addu'a sai mu jira mu gani ko Allah yana aiki. Muna buƙata mu yi addu'a. Sai bayan wannan, ina nufin za ka iya yin addu'a ko yaushe kake so, amma ina nufi lallai muddin ka yi addu'a ka roki Allah wani abu, ina tsammani abu mafi kyau da za ka yi bayan wannan shine, na gode maka da kake yin wani abu akan wannan. Allah, na gode da kake yin wani abu akan wannan. Zan gan ci gaba. Na gode da kake yin aiki akai, don kawai ba mu gani komai baya nufin Allah baya yin aiki. Ka san abin da littafi ya ce, muddin mun ba da gaskiya Allah yana aiki. Kowa ya ce na gaskanta. Markus Sura 9 aya 23. Sai Yesu ya ce, ka ce mani idan za ka iya yin kowane abu, me yasa dukan abubuwa masu yiwuwa ne ga wanda ke ba da gaskiya? Ayyukan Manzanni 16 aya 31. Sai suka amsa, ka ba da gaskiya ga Ubangiji Yesu Kristi, kuma za ka tsira. Amin. Kuma ina son wannan aya ta ƙarshen, wannan kuma ya shafe ka da iyalinka. Ka duba wannan, ka ba da gaskiya ga Ubangiji Yesu Kristi za ka tsira. Yakubu Sura 2 aya 23 ya ce idan mun gaskanta, an ɗauke mu mun daidaita ga Allah, wannan ne yake ba mu daidaituwa ga Allah. Roma Sura 15 aya 13. Wannan ma wani muhimmin aya ne da nake so. Allah kuwa na begenku ya cika ku da duka farin ciki da salama cikin ba da gaskiya. Ta yaya za mu samu farin ciki da salama ba cikin shakka ba? A cikin ba da gaskiya. Allah kuwa na begenku ya cika ku da dukan farin ciki da salama cikin ba da gaskiya. Shekaru da yawa da suka wuce, wata rana da bai mani daɗi ba, kawai na rasa farin ciki da salama na, wanda ba mu taɓa yi a kasafai. Zai yiwu ba mu aiki a cikin shi, amma bai ɓata ba, yana nan a cikinmu. Amma ina ta cewa wayyo Allah na, ba ni da salama, ina da wani nauyi, ban san me yake tafiya ba. Cikin damuwa na tafi wajen akwatin alkawari na akan tebur. Ka gane wannan. Dogon akwati ne, ko wani lokaci suna cikin ɗan akwati da ake saka lambobin waya ko adireshi, amma nawa nasosi ne kuma. Za ka yi ƙoƙari ka juya da shi zuwa al'ajibi ma kanka ranar nan. Yana kamar yadda muke cewa Allah, ina matukan ina bukatan kalmar Allah, ka yi jin ƙai. Ka yi halin mugunta, saboda haka za ka mutu. Wannan bai yi aiki ba, bari mu gwada wani abu daban. Wannan abu mai hatsari ne fa. Amma idan ka juya da daɗewa sosai za ka samu wani abu.
Amma dai sai na je ga akwati na sai na. Wancan lokacin na samu mai kyau Roma Sura 15 aya 13. Farin ciki da salama na sama cikin bada gaskiya. Sai a take na san menene Allah yake faɗi mani. Kin tsiyace saboda kin daina bada gaskiya. Na ce kin tsiyace saboda kin daina bada gaskiya. Na ce kin tsiyace saboda kin daina bada gaskiya. Kin tsiyace saboda kin daina bada gaskiya. Gaskantawarmu yana da tabbatar da rayuwarmu. Ingancin rayuwarmu yana samuwa ne daga abin da muka gaskanta. Me ka gaskanta a kanka? Me ka gaskanta akan rayuwarka na da? Me ka gaskanta akan gobenka? Ka je gida ka yi shawara da kanka. Da gaskiya nake yi, ka je gida ka yi shawara da kanka, ka zauna ka yi shiru na awa ɗaya, ka tambayi kanka me na gaskanta? Me na gaskanta? Idan ka gaskanta Allah yana ƙaunanka kuma yana nan domin ka kuma yana da kyakkyawar shiri domin rayuwarka kuma baya fushi da kai kuma ya yafe maka kuma shi mai jin ƙai ne. Wayyo! Gara kai hankali za ka iya samun rana mai kyau. Kuma idan ka gaskanta Allah yana tare da kai kuma dukan abubuwa masu yiwuwa ne da Allah kuma babu abun da zai iya canza ba kuma yana aiki a cikinka yanzu haka. Wayyo! Za ka ƙarasa da zama albarka ga wani daban ma. Wannan ba zai zama zafaffen Christianity sosai ba? Wayyo! Wannan ya haye ta sama. Sai kuma ya ce a Ibraniyawa Sura 4 aya 3, wayyo ne ina bukatan ƙarin lokaci da ba ni da shi, amma ga matafe. Gama mu da muka ba da gaskiya, mun shiga cikin hutun Allah. Oh, E, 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 E. Gama mu da muka ba da gaskiya, mun shiga cikin hutun Allah. Wancan hutun ba na hutu daga aiki ba ne, na hutu cikin aiki ne. Yana nufin lokacin da kana yin rayuwarka kuma kana rayuwarka na gwagwarmaya da matsalolin Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da Juma'a. Idan ka amince da Allah, idan ka ba da gaskiya, to sai ka shiga cikin hutun Allah. Za ka yi kowane abu da kake yi da hutu. Hutu daga can ciki, ba hutu irin na yin ɗan barci ba, amma hutu na can ciki. Kuma zan gaya maka tun da ka shiga cikin hutun Allah shine ɗaukacin wuri mafi kyau da za ka iya kasancewa. Saboda ka san ga yadda abin yake, ka san Allah zai yi wani abu, ka san zai yi kyau, baka san me zai zama ba, baka damu ba lallai, baka san yaushe zai zama ba, wannan ma baka damu da shi ba. Domin in kana a wannan wurin hutun ba sai ka samu an tabbatar maka da kowane abu ba. Babu abin da sai an tabbatar maka, baka damu da yadda kake ji ko me kake gani ko me baka gani ba, saboda kana da su a nan. Allah ya magance shi. Allah ya magance shi. Allah ya magance wannan. Me yasa za mu ce, yau zan ƙara matsayin ban gaskiya na, kuma na yanke shawarar zan yi abin da masu ba da gaskiya sun kamata su yi. Zan ba da gaskiya. Hallelujah.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.